Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Tarko. Na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Zaune yake a backyard ɗin gidan yana shan iska. Dan su mama suna a falo zaune da Mariya, sai maman biyu da ta shigo gurinsu. Fattu kuma muna ɗaki zaune da ita muna hira. Waya Fatima ta gama da mahaifiyarta, duk da mama ta yi ta ba ta haƙuri a cikin wayar bai sa ta bar zancen ba. A hargitse ta same shi yana zaune yana shan iska, sai dai aiki yake a system ɗin shi. Yana kuma jin daɗin yanayin garin na yau. Bai yawo ne ba sai ganin ta ya a gaban shi ta zauna saman kujerar da ke fuskantar shi. A hankali ya ɗago kai ya mata kallo guda ya mai da kanshi ya ci gaba da abin da yake yi. Ya gane cewa da masifa ta zo ba. Yau ma don haka ya saka a ranshi cewa zai yi maganinta. Muddin rikicin da ya hango a tare da ita ba mai ma'ana ba ne kamar kullum, to zai ma tufkar magani. Babu alamar firgici ko wani sauyin yanayi a tare da shi, ya ci gaba da aikin shi kamar yadda ta same shi yana yi da farko. Zaune take a cikin wuci, bata ce ƙala ba, sai ciccika take yi daga zaune. Hannayenta suna a haɗe da junansu. Da ƙarfi ta kira sunan shi cike da tarin bala'i da masifa a cikin kiran. Abin da ya saka shi ɗan ɗago kai kenan daga abin da yake yi, ya watsa mata harara a cikin idanuwan shi da suka rine suka yi jazir. An ce Minatu wai ciki ne gare ta again. Wani irin mamaki da kuma tsanar Fatima ya dirar mai a rai lokaci guda. Dan murmushin takaici ya saki tare da cewa baki tabbatar ba ma kenan, don kokwanto kike yi ke. Ya ja system ɗin nashi gefe guda yana fuskantar ta ya ce, idan har kin ji ne baki tabbatar ba, sai ki koma gurin wanda ya faɗa miki ki ƙara tambayar ko yaya zancen yake. Fuskarta ta tsuke tare da gyara zamanta tana cewa wato ma da gaske ne kenan cikin ne da ita. Shi ma kallon ta a cikin ɗaga mata gira ya ce, yes of course, ciki ne da ita. Ashe labari ya iso gare ki haka da sauri? Ban yi zaton har za ki ji shi da wuri haka ba. Tashin hankali. Sai duban Abubakar take a cikin mamaki, don a lokaci guda sai ya juye mata tamkar ba ɗan Bukar ɗinta ba da suke shan minti a tare. Tashin hankali take shaidar. Tashin hankali shi ya ƙara zuga ta inda idonta ya rufe. Ta fara faɗa mai magana tana cewa tun da Mina ta fi zaƙi da ƙarɗi, ai dole kai ta ɗura mata ciki ita kaɗai a cikinmu, don ita ce kawai kake gani da idon mata. Wa ta fi iya haihuwa da za a ce muna zaune ita ce matar haihuwa, mu ko matan jin daɗi ne kawai. Tsaf ta ga ya miƙe tsaye ya tsaya a gabanta yana kallon ta a cikin firgitattun idanuwan shi da suka juye a lokaci guda. Hannayen shi ya saka a aljihu yana cewa cikin girgiza kai, idan ke jahila ce, kin manta Allah ne ke bayarwa a duk inda ya so ya ga dama kuma, to ni ban manta ba. Da haka tun da daɗi kike bani, daga yau na daina shan daɗin a gare ki, ki je na sake ki saki ɗaya. Ɗib ta ji wani wuta ya ɗauke mata tamkar ba ta numfashi, ido waje take kallon shi. Cikin taɓa ƙirjinta da ɗan yatsa tana cewa Bukar, ni ka ce wa wannan kalmar? Wani shu'umin murmushi ya saki tare da ɗan ware hannayen shi biyu yana cewa yes of course, na faɗa miki ba ke ba ma, duk wata mace da ke son kawo min fitina a cikin rayuwana haka zan mata, ko wace ce ita ɗin. Na shiga uku, ta faɗa da ƙarfi tare da sulalewa ƙasa ta kai durƙushe, sai kawai ta saka kuka a lokaci guda. Yaya Abubakar ya ce wait Fatima, kada ki tara min mutane da wannan kukan naki. Don koma me ke ce kika jawo kanki. Don haka ya juya a sukwane ya bar gurin cikin ɓacin rai da tashin hankali. Gidan ya bari gaba ɗaya a lokacin, bai tsaya ciki ba don baya son sauraron irin kukan da Fatima ke gurzawa. Ita ko Fatima ba kunya ta shiga gida da kukanta tana share hawaye cikin tashin hankali. Wayar mahaifiyarta ta kira a cikin kuka, ta kasa cewa komai sai kuka take sharɓawa cikin tashin hankali. Wai me ke faruwa ne haka? Tun da safen nan kin kira ni kin kasa magana sai kuka kike wa mutane. Da ƙyar ta iya buɗe bakinta ta ce a cikin wani irin murya, mama ya sake ni ne. Kalmar inna lillahi uwar ta iya furtawa cikin tashin hankali, ita ma uwar kuka ta saka a lokaci guda.
Cikin kukan take cewa, shi kenan Fati, kin kai ga yanda kike so, yanzu ai sai ki dawo ki share ɗakin ki na gado ki zauna. Kukan da uwar ke yi ya ƙara tayar wa Fatima da hankalinta sosai, don ta san cewa da biyu take wannan kukan. Mahaifiyar nata bata iya cewa komai ba sai kashe wayar ta yi a cikin tashin hankali. Uwar na kashe wayar ta kira layin Aliyu, a cikin kuka take zayyana mai abin da ya faru. A cikin tashin hankali kuma ya tambayi ko me ya kawo sakin, amma sai mama ta ce ita ma bata tambayi dalili ba. Aliyu cikin ɓacin rai ya ce, ai ta huta sai ta dawo ga gidan nan ai ta zauna. Dama ai ba ta son kowa. Dama ita bata san kowa ba, ita kanta kawai ta sani sai 'ya'yanta. Uwar ta ce yanzu duk wannan ba shi ne abin yi ba, kawai a san yadda za a yi a gyara kafin ta dawo nan. Ya ce ya ji, zai kira Abubakar ya fara jin abin da ke faruwa tukun kafin a yi wani abu a kai. Yana barin gidan Lawal ya ɗauka suka fita tare, duk da bai iya cewa komai ba, amma shi Lawal ya fahimci cewa mai gidan shi ba lafiya yau. Wayar shi da aka kira ba tare da ya amsa ba ya kashe wayar gaba ɗayanta. Sai faman zaga gari suke yi ba tare da sun je wani wuri takamaimai ba. A zuciyar shi ya ce, ashe abin da ya saka Minatu ɓoye min zancen cikin Amir kenan a lokacin can. Yanzu ashe don jahilci da baƙin kishi har mace za ta iya rufe idonta ta ce wai an wa ‘'yar uwarta ciki ita an ƙi a yi mata. Don kawai tsabar kishi da hassada tare da sawa kai wahala kawai. Yanzu ita Fatima har tana ganin wai tana bashi daɗi kenan ashe. Ita bata san zaman haƙuri yake da su ba, ita fa tausaya mata yake yi. Don yana tausayin mutuwar mijinta sosai wallahi. Ga shi kuma ‘ya'yanta shaƙiƙan aminin shi ne na ƙwarai, ba na wasa ba, don har abin ya zame musu zumunci. Amma ita sam duk ba ta duban wannan reason ɗin a kanta. Ta shigo mai gida da wasu aƙidoji marasa ma'ana, marasa kyawun koyi. Hannuwan shi ya kai a kan shi tare da furzo iska don fitar da relief a zuciyar shi, ya ce a hankali, a fili, mace kamar jahila komai a kan idonta aikin jahilai ne. Yanzu in ba hauka ba wai Fatima ta ce ya yi wa wata ciki ita kuma ya ƙi ya yi mata don kawai tsabar kishi da hauka irin na mata. Shi me ya ragi Fatima da shi ne wai? Irin yadda yake mata ɗawainiya, ai ko Minatu da ke ‘yar uwarshi, matar shi, uwar ɗan shi, ba ta samu hakan a gare shi ba. Gaskiya idan ba wani ikon Allah ba, ba zai ƙara zama da Fatima ba wai a matsayin matar auren shi kuma again. Ramatu ce ta shigo ɗaki take ce min a cikin kashe murya, uwar ɗakina, yau gidan ina ga ba lafiya. Dan na ga maman Aina tana kuka a bayan gida ita da mai gida. Daga ni har Fatu muka ɗago kai a cikin tashin hankali muna haɗa baki gurin cewa, har shi mai gidan ke kuka? Ta ce cikin gyara tsayuwarta, a'a ba haka nake nufi ba uwar ɗakina. Na koma saman kujera ina mai da numfashina tare da tambayar ta ko me ta gani. Ta gyara tsayuwarta nan ta kwashe duk abin da ta gani a lokacin ta faɗa mana kaf. Fatu ta ce, kin ji jahila ko? Kin ji sharrin kishiya kenan. Yanzu ma ashe shi cikin mutum ne ma mai baka shi ba Allah ba ashe. Duk hankalina na ji ya tashi, sai nake kuma jin tsoron kada su ce za su yi min wani mugun abu nan gaba a gidan. Amma sai na tuna da zancen maman biyu da antin Salon da suke ce min baiwa ne Allah ya min don za a yi mugun hassada a duk lokacin da cikin nan ya bayyana a jikina. Ashe ko da gaske ne, don ga shi ba a kai ko'ina ba Allah ya fara nuna min hassadarsu a fili gare ni. Tambayar Fatu ne da cewa yanzu Fatu matan nan ashe ba sa ko tausayin irin halin da nake ciki na cikin da ke jikina? Cikin da ke da ƙwaƙƙwaran wata 2 kenan insha Allahu. Jin ta yi shiru yau ba ta leƙo ba ya saka Salawatu bin bayanta don ta ga ko me ke faruwa a ɗakinta. Zaune take a ƙasa duk ta yakuce, duk ta yakuce ta fita hayyacinta, idanuwanta sun yi luhu-luhu don kukan da ta sha. Da mamaki Salawatu ke ƙare mata kallo tana kuma ɗan bin ɗakin da kallo. Me yake faruwa ne haka wai? Idanuwanta ta ɗago cikin irin yanayi na tashin hankali tana kallon Salawatu da shi. Na zo ne dama na ganki shiru yau baki fito ba. Don Allah ki fita, babu abin da za ki ce min yanzu. Don kin riga da kin haɗa min sharri, ko ba don kin ce mu tunkari Abubakar ba, ai da ba zan yi wannan shawarar ba. Ita ma Salawatu ganin yadda Fatima za ta wulaƙanta ta ce, don Allah dakata malama. Don kin samu har na zo gurinki shine za ki kama faɗa min magana? Daga haka cacar baki ya fara tsakanin su biyu, Salawatu za ta juya sai Fatima. Salawatu za ta juya sai Fatima Har zuwa ƙofar ta tako har zuwa ƙofar part ɗinta yadda kowa ke iya jin fallasar da suke yi. Gaba ɗaya gidan aka fito waje ana sauraron su cikin tashin hankali. Dawowar mai gidan kenan tun a bakin gate yake jiyo muryarsa a cikin tashin hankali. Ga mamakin shi bai yi zaton cewa zai dawo gida ya samu Fatima a gidan ba. Dan sanin da ya yi cewa tun da sanyin safiya ya mata saki. A zaton shi za ta wuce gida tunda akwai time ɗin da zai kai ta gida a ranar har ma su huta. Sai ga shi ya dawo ya same ta a gidan suna ta tonon asiri a tsakaninsu. A cikin takun ƙasaita ya ƙaraso cikin gidan yana cewa cikin daka tsawa, me kike jira ne a gidan nan ne wai? Ke kuma Salawatu, ba zan so in gan ki a nan tsaye ba, in ba haka ba yanzu za ki jona ta ku tafi tare. Saɗaf-saɗaf ta juya ta nufi hanyar zuwa fat ɗinta ta zauna tana wuce. Ganin ta tafi ya sa shi ƙoƙarin juyawa zuwa hawa sama da ɗan gudu-gudu yana mai ƙarawa. Su mama da ke daga falo suka yi cirko-cirko suna kallon ikon Allah. Dan abin ya ba su mamaki sosai. Fatima ta koma ɗaki tana haɗe rai da kuma kubtawa. Dan ba kowa ya ja mata wannan sakin ba sai uwar an yi an ce. Salawatu da ta jiyo zancen ta zo ta zungure ta akan su yi ta yi wa mai gidan tijara. Yanzu ga shi ta wargaza mata farin cikinta da ƙimarta ga miji da mutanen gida. A cikin dare su Aliyu suka shigo garin Abuja shi da mama da ƙanin mahaifiyarsu Malam Alfa Musa. Sun sami gidan kowa na fat ɗin shi, kowa na fat ɗin shi, ba wani abin da ya nuna musu sign ɗin cewa akwai wani abu da ya faru. Sai dai a irin yadda suka samu taro ne a gurin matan gidan bai musu daɗi ba, saboda ba wanda ya nuna musu murnar zuwansu. Daga Anty Sadiya har Salawatu da suka samu a falo ba wani karɓar kirki da suka samu a gurinsu. Ganin bana falon ya saka mahaifiyar Fatima tambayar ina 'yar mulkin gidan naku suke a lokacin. Ina fat ɗina tare da su Mama Ladi da Anty Mariya. Duk da dai har yanzu ba wai akwai wani shirin ƙwarai ba ne a tsakanin Mama Ladi ɗin. Sama-sama muke da ita, sai dai ina ƙoƙarin cire duk wani abin da za ta gwada min don kawai mu gama lafiya da ita. Ramatu ta shigo mana da labarin zuwan su iyayen Fatima a cikin wannan daren. Haka na daure jiki ba ƙwari na fita zuwa yi musu sannu da zuwa. Aliyu yana falo da ɗayan mutumin da suka zo tare da Yaya Abubakar zaune. Na yi musu sannu da zuwa inda na wuce ɗakin Fatima, wanda zan iya cewa tun dawowa na gidan wannan ne karo na biyu da na shiga fat ɗin nata. A hargitse na same su ita da mahaifiyarta da alamun kuka suke yi a lokacin. Don duk sallamar da nake yi a ƙofar falon su, sai da na ƙara matsowa gab da ƙofar shigowa sannan suka gan ni a tsaye. Na yi wa matar gaisuwar mutunci tare da tambayar ta mutanen gida suna lafiya. Ina fitowa na sa Ramatu ta kai musu ruwa da abin sha haɗe da abincin da muka girka a fat ɗina ni da baƙina su mama. Sosai Yaya Abubakar ya ji daɗin wannan taron da na yi wa baƙin shi. Tun Ramatu ba ta fita ba ta ji uwar na cewa yanzu ga shi ai su masoyan naki ko gaisuwar kirki ban samu daga gurinsu ba. Sai da na faɗa miki cewa kada ki ba wa kishiya amana amma kika ƙi, kika yi biris da zance na, yanzu wa gari ya waya. Su ba suna falo suna jin daɗinsu ba, ke ko ga ki a ɗaki cikin baƙin ciki da takaici tare da tashin hankali. Yanzu ki duba ki ga abincin nan fa ita 'yar gidan manya ce ta aiko min da shi. Ga yaranki kin ce tun safe ba su ci komai ba sai cornflakes suke sha. Mama, don Allah duk wannan zancen a bar shi. Tun da ya faru ko yanzu mene ne abin yi? Mahaifiyar ta ce ki bari mu yi sallah sai a san abin yi. Don mu gobe za mu koma insha Allahu saboda gurin aikin yayanki. Bathroom ta kai uwar inda ta dawo ta ɗan gyara gurin don su samu fili. Sai da uwar ta ci abinci sosai ta ƙoshi sannan take tambayar ba'asin zancen. Fatima bata ɓoye mata komai ba ta faɗa mata gaskiyar yadda suka yi da mai gidan nata. Uwar ta sauke ajiyar zuciya tana cewa amma an miki mai ingiza mai kan turuwa kenan yanzu an bar ki a ciki. Aliyu da kanshi ya shigo fat ɗin Fatima inda ya mata kaca-kaca akan abin da Abubakar ya faɗa mai cewa Fatima tana yi mashi. Shiru ta don ta san cewa duk abin da aka faɗi game da ita akwai babu ƙarya daga cikin zancen. A hankali take kuka yayin da Aliyu yake cewa mahaifiyarsu, Mama ki zo ki yi mashi magana.
Mama, ki zo ki yi mishi magana da kanki, don gaskiya ni ban san ya zan fito wa Bukar da wannan zancen ba. Yanzu kin gani ko a lokacin da nake miki huɗubar cewa ki yi a hankali, kada ki jawo kanki matsala, ai baki ɗauki magana ta da muhimmanci ba. Yanzu ga irin ta nan ai kin jawo wa mutane wulaƙanci. Dubi irin yadda matan nan ke kallon mu. Sai ma ita 'yar gidan manya ce da bata ma ga shigowar mu ba, ta zo ta yi mana taron mutunci har da ba mu abinci. Ga shi har yaran ki sun ci. Ta ce, "Mama, wallahi duk sharrin shaiɗan ne, amma ina ƙoƙarin kiyayewa ai." Uwar ta ja tsaki tana cewa, "Ai tuni na daina yarda da daɗin bakin ki kuma. Dan kin sami yaro mai haƙuri ne, ai da kin gane kuranki ko?" Bata ƙarashe zancen ta ba Abubakar ya shigo ɗakin yana son ya gaida mahaifiyar nata cikin ladabi. Suka fara gaisawa da ita. Mahaifiya ce ta sako daga inda take zaune tana cewa, "Kai wa Allah Abubakar, ka yi haƙuri da ‘yar uwa. Na san kana haƙuri amma don Allah ka ƙara a saman wanda kake yi." "No, no mama, don Allah kada ki duƙa min. Bai kai can ba." Kuka take sosai tana cewa don Allah Abubakar ya yi haƙuri ya mayar da Fatima ɗakinta. Ya ce, "Ya salam mama, don Allah ki yi haƙuri, amma gaskiya ko zan mai da Fatima sai ta tafi gida na kwana 2 tukun. Idan ta ƙara koyo hankali da wayo sai ta dawo." Haba Abubakar. Ba ka yarda da haƙurin da na baka ba ne kenan ko? Aliyu da ke gefe sai cewa ai mama mun yi bayani da shi tare da kawu Salisu a bari a tafi da ita na kwana 2 ɗin. Ba don uwar ta so ba ta amince, amma da ita Fatima sai suna ganin cewa dabara ne kawai ya musu don su tafi da ita. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.